Babu man mata wa alaihi saumun. Wannan baban zai bayani akan wanda ya rasu wa alaihi saumun, akwai azumi a kansa, to yaya za a yi? Wannan ana magana ne akan mutumin da ake bin sa sallah ko azumi ko zakka. To wannan idan aka ce ana bin mutum sallah, to wannan ba a shar'anta sai an yi masa sallan nan ba. Hakanan idan ana bin mutum azumi, to ba laifi in an ga za a iya yi masa azumin. Amma idan mutum bai yi zakka ba, wannan lalle ilalla a fitar da haƙƙin mai zakka. Idan dai aka tabbatar da mutum dukiyarsa bai fitar da zakka ba kuma mutuwarsa ta yi, to sai an fitar da zakka. Wannan wujuban ne, ba wai istihbaban ba ne. Abin da ya sa shari'a ta riga ta yi wa sallah tsarin da ba ta raba mutum da sallah ba, sai dai idan ta raba mutum da hankalinsa. Saboda haka anan nake sake kira ga ma'aikatu na asibiti da kuma asibitoci masu zaman kansu da ya kamata su tsara lasafikoki masu raushi waɗanda ba su da murya mai ƙarfi, yadda za su samu malaman da za su rinka faɗakar da marasa lafiya irin yadda shari'a ta shirya wa marar lafiya kula da sallah. Domin ita sallah, muddin mutum yana da hankali, to ko da ba ya da tsarki, an shar'anta masa ya yi sallah. An shar'anta mutum ya yi sallah ko da suturar da yake jiki ba ta da tsarki. Sannan kuma ina baiwa waɗannan gurare da na faɗa, asibitoci da kuma asibitoci masu zaman kansu, bayan wannan lasifika da malaman da za su rinka faɗakar da mutane marasa lafiya akan muhimmancin sallah, to ya kamata a tanadi duwatsu na taimama, a tanadi duwatsu na taimama wa'inda kowane gado aƙalla yadda ba za a rasa ƙwallon tarki ba, to ba za a rasa dutse na taimama ba a wajen. Saboda idan mara lafiya ba zai iya alwala ba, ko babu ruwan da zai wanke najasa, to ya yi taimama ya yi sallah. Idan mara lafiya ba zai iya tashi ya yi sallah daga tsaye ba, ya yi ta daga zaune. Idan ba zai iya daga zaune ba, ya yi ta daga kwance. Idan ba zai iya ma ba, ya yi ta da ima'i. Ba a ɗauke wa mutum sallah muddin yana da hankali. Amma kaga azumi, mutum yakan shiga wani halin da Allah zai ce to shi kenan, ci gaba da cin abincinka ka ciyar, kuma babu zancen ramuwa. A to ga yamar ran da tsoho tugub tugub zai dawo saurayi, babu ranar. Saboda haka ya ci abincinsa ya ba da mudunnabi, a tafi a rima ma haka, in za a shekara 30 a haka, a tafi a haka. Ko kuma almaridul muzminu, almaridul muzminu ko almaridul mudminu, marar lafiyar da ciwonsa ba zai warke ba. Malam Isa, ka zauna na kune mana surutu ko? Marar lafiya wanda ciwonsa ba zai warke ba, shi ma an yadda ya ci abinci, ba zai azumi bai ciyar. To waɗannan ka daidaita su da sallah? Sallah wani ba zai yi wa wani sallah ba, amma zakka wani zai fitar wa wani da zakka. To saboda haka maganar azumi wannan abu ne wanda an so in za a iya a yi, in ba za a iya ba shi kenan. Idza mata Ibnu adama in qata amaluhu.
Aiki na farilla wani ba zai ɗauke wani ba, abinda ake cewa fardu ainin. Fardu ainin shine abinda kai aka ɗorawa, wani ba zai iya maye maka a yi masa ba. To wannan shine baban abinda wannan baban zai koya mana. Wa qala al-hasan in sama anhu 30 rajulan. Ina ganin kamar mai wannan, amma dai mu maimaita shi. In sama anhu 30 rajulan, idan za a iya samun mutum 30 su yi azumi kwana ɗaya a madadin mutum wanda yake wanda ya rasu ba zai iya yin azumi ba, a iya yin haka. Kai ka san da ji, ka san abin da kamar wahala, wai gurguwa da auren nesa. Mutum 30 za a samu su yi azumin ɗaya, shi kenan an yi an gama. حدثنا محمد بن خالد حدثنا محمد بن موسى ابن أعين حدثنا أبي عن عمرو بن الحارث عن عبيد الله بن أبي جعفر أن محمد بن جعفر حدثه عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عليه وليه. حدثنا محمد بن خالد، محمد بن خالد يا زنتر دمو. حدثنا محمد بن موسى، محمد بن موسى يا زنتر دمو دان أعين. حدثنا أبي، بابانا يا زنتر دني يا زنتر دمو. عن عمرو بن الحارث، يا كربو daga Amr dan Haris. An Ubaidillah, ya karbo daga Ubaidillah dan Abi Ja'far. Anna Muhammad bin Ja'far, cewa Muhammad dan Ja'far haddathahu, ya zantar da shi. An Urwa, yace ya karbo daga Urwa. An Aisha, ya karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kale ya ce: man mata, wanda ya rasu, wa alaihi siyamun, akwai azumi a kansa, samu alaihi waliyuhu, waliyinsa yayi azumin a madadinsa. Amma wannan aka ce ba wujuban bane, istihbaban ne. Yawwa. حدثنا محمد بن عبد الرحيم حدثنا معاوية ابن عمرو حدثنا زائدة عن الأعمش عن مسلم البطين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم شهر، أفأقضيه عنها؟ قال: نعم. قال: فدين الله أحق أن يقضى. قال سليمان: فقال الحكم وسلمة ونحن جميعا جلوس حين حدث مسلم بهذا الحديث، قال: سمعنا مجاهدا يذكر هذا عن ابن عباس ويذكر عن أبي خالد: حدثنا الأعمش عن الحكم ومسلم البطين وسلمة ابن كحيل عن سعيد بن جبير وعطاء ومجاهد عن ابن عباس قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أختي ماتت. وقال يحيى وأبو معاوية: حدثنا الأعمش عن مسلم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أمي ماتت. وقال عبيد الله عن زيد بن أبي عنيسة عن الحكم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أمي ماتت وعليها صوم نذر. وقال أبو حريز: حدثنا عكرمة عن ابن عباس قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم: ماتت أمي وعليها صوم 15 يوما.
حدثنا محمد بن عبد الرحيم، محمد بن عبد الرحيم يا زن تدمو. حدثنا معاوية، هل إلى معاوية يا زن تدمو يا أبن ده كربو daga عمرو. حدثنا زائدة، زائدة ta zantar da mu an al-Amash, abin da ta samu daga malam A'mash, an Muslim, abin da ta samu daga Muslim al-Batin, an Sa'id ibn Jubair, abin da shi ma ya samu daga Sa'id dan Jubair, an Ibn Abbas, abin da shi ma ya samu daga Sayyidi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yace ja'a rajulun, wani mutum ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna ummi, babata, matar ta rasu, wa alaiha sawmu sharin, tana da azumin wata ɗaya, afa aqdihi anha, zan rama mata shine? Qala na'am, manzo Allah ya ce eh. Qala, ya ce fadainullahi, bashin Allah, a haqqu an yuqda, shi yafi cancanta a biya. To a nan sai wasu malamai suke cewa to wannan ya nuna azumin na bakance ne, bakance aka yi, ma'ana ta yi alkawari za ta yi azumi ko ba ta samu ta yi azumin ba, amma ba azumi ba ne na farilla. To saboda haka maza Allah ya ce tunda ta yi bakance, to ai bashin Allah shi ya fi cancanta da abiya in an ɗauka. Qala Suleiman, Suleiman ya ce faƙalar Hakam, Hakam ya ce wa Salama wa nahnu jami'an, baki ɗayan muna nan zaune, hina haddasa Muslimun bi hadha hadith, lokacin da Muslim yake zantar da wannan maganar. Qala, su biyu sun ce sami'na Mujahidan, mun ji Mujahid, yadhkuru hadha, yana faɗar wannan, an Ibn Abbas, ya karɓo shi daga Ibn Abbas. Wa yuzkar, ana faɗa, an Abi Khalidin, wato daga Abi Khalidin. حدثنا الأعمش، يتي أعمش يا زن تدمو، أن الحكم، أبن يسامو دقا حكم، ومسلم دقا مسلم، da Muslim البطين، وسلمة da سلمة ابن الكحيل، عن سعيد بن جبير، أبن يسامو دقا سعيد بن جبير، وعطاء da عطاء، ومجاهد da مجاهد، عن ابن عباس، أبن يسامو دقا ابن عباس. قالت امرأة، وتمت تاتي للنبي صلى الله عليه وسلم، ga manzon Allah, inna ukhti, ya uwata, matar ta rasu. Wa qala Yahya, Yahya ya ce wa Abu Muawiya, da Abu Muawiya, haddathana al-Amash, Amash ya zantar da mu, an Muslim, ya karbo daga Muslim, an Sa'id ibn Jubair, ya karbo daga Sa'id dan Jubair, an Ibn Abbas, ya karbo daga Sa'id Abdullah dan Abbas. Qalat imra'atun, wata mace ta ce lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce da manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, inna ummi matat, baba ta ta rasu. Wa qala Ubaidullah ya ce an Zaid ibn Abi Unaisa, ya karɓo daga Zaid dan Abi Unaisa, an al-Hakam, abin da ya samo daga Hakam, an Sa'id ibn Jubair, abin da ya samo daga Sa'id dan Jubair, an Ibn Abbas, abin da ya samo daga Sa'id dan Abdullahi dan Abbas. Qalat imra'atun, wata mace ma ta zo lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah, tace inna ummi, babata, matar ta rasu, wa alaiha sawmu nadhrin, tana da azumi na bakance da ta yi. Bakance, abin da malamai suke cewa annazru huwa ma aujabahu al-mukallafu ala nafsihi. Bakance shine abin da mukallafi ya dora wa kansa na aikin kirki, kamar na nafila, kamar na azumi, kamar na sauran abubuwa na alkhairi. Idan mutum ya yi bakance, to Allah ya ce ya cika wannan bakancen. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kamanta shi da bashi. Idan mutum ya ci bashi, to aiko ya kamata ya biya, kuma bashin Allah shi ya fi cancanta da a biya. Ma'ana idan mutum ya yi bakancen aikin alkhairi, to ya zamanto masa lalle ilalla. A nan akwai maganar da ake faɗa, ya kamata a tusata mu a fiƙihun ɗariƙi. Ɗariƙa, mutum ya kama ɗariƙa ba wajibi ba ne. Za ka iya tsayawa ba ka ɗariƙa, ko ba a taɓa cewa wanda baya ɗariƙa ba zai shiga aljanna ba, ko wanda baya ɗariƙa ba zai saru da rahamar Ubangiji ba. Ba shehin da ya taɓa faɗar haka. To ita ɗariƙa ina ta fito? Ta fito ne a layi na annazuru, bakance. Bakance shine abin da mukallafi, ma'ana mai rai da lafiya, ya ɗora wa kansa, daidai da yadda mutum zai tashi ya je wajen wani muƙaddami na ɗariƙar Tijaniya, ya ce gabta malam, ina son a bani ɗariƙar Tijaniya. Ya ce to ɗariƙar Tijaniya sharaɗinta na farko, in an shiga ba a bari, sai ka ce na yadda.
Abinda ake a ɗariƙar Tijaniya, bayan ka yi sallar asuba za ka yi istighfari 100, salati ga annabi 100, la ilaha illallah 100, sai ka ce ka yadda. Wannan ɗariƙa idan mutum ya karɓe ta baya haɗa ta da wata ɗariƙa, sai ka ce ka yadda. Wa'annan tunda kai ne kai bakance ka ce ka ji ka gani, kuma aiki ne na tatsawu'i, to ya zamanto maka wajibi. Daga nan ne ya zama wajibi. Nikan ba 'yan uwa misali da cewa kai ne mutum yake fitowa yana zuwa fafutuka ta neman abincinsa, kana zaune a ƙofar gidanka kana shan iska kana karkaɗa ƙafa, ran nan sai ka kira shi, wane ce, Allah taimaki mai gida, muna lafiya lafiya lau. Ni na kullum sai a fita a dawo, a fita a dawo, me ake zuwa ne? Ce ran kai dai muna zuwa muna neman abinci ne wallahi. Na ce fa ne ake zuwa? Nawa ne kuɗin ce fa nan naka ne? Ce a wallahi ran da dai ta yi kyau dubu kaza, ran da kuma ta ɓaci ko kaza aka samu. To nema alkawari duk 11 rana ta duniya ka zo nan ka karɓi kaza. An ji maganar nan? Da fa bai ma magana ba, ba kai mai magana ba, kai masa magana ka ciya za ka rinka bashi kaza. Ran farko ya zo ka bashi, ran na biyu ka ce da Allah ina zuwa, da Allah ina zuwa, muna da aiki ne. Da kyar dai ka bashi. Ran na uku ka ce babu ciniki ko babu kuɗi. Da Allah idan ya gaigaya maka magana, waye jawo maganar? To wannan shine idan misalin mutum yana ya karɓi ɗariƙa ya ce baya yi ko bai yi ba, to ba fa da muƙaddamin suke rigima ba, da Allah suke rigima. Dan ɗariƙa ba muƙaddami ake yi wa ba. Istighfarin, salati ga annabi, la ilaha illallah din wannan duka a fayil ɗinka ake sawa, ba fayil ɗin Shehu Tijani ba. To saboda haka idan ka ce ka yi bakance, to wannan fa ya wajaba ka biya wannan bakancen. Daɗa na azumi ne, na sallah ne, na kyauta ne, na waye na waye, dole a yi. Amma a tsari na aiki na ibada, abinda mutum aka ɗora masa ya kasu kaso biyu. Akwai farilla ta kifaya, farilla ainin, akwai farilla ta kifaya. Farlu ainin shine abinda aka wajabta maka kai da Allah, aka turo annabi ya gaya ma, ka ji kace ka yadda. Sallah, azumi, zakka, haji, waɗannan farilla ne, farlu aini ne. To tunda farlu aini ne, ba wani wanda zai maka su. Idan ba ka yi ba, wannan kai da Allah ne. Amma idan kai ba kance, a iya shiga a yi maka. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Amma maganar dukiya ita wannan babu maganar, saboda akwai haƙƙin jama'a a cikinta. Idan ba a fitar wa dukiya da zakka ba, sai an fitar da zakkar. Saboda haka za a ga cewa ana fitarwa da wanda ya mutu zakka saboda haƙƙin jama'a, ana fitarwa da mahaukaci zakka a cikin dukiyarsa, ana fitarwa da ƙanƙanan yaro zakka a cikin dukiyarsa, saboda akwai haƙƙi na jama'a a cikin dukiya. Na'am. Qala na'am, sai manzo Allah ya ce eh. Qala, sai ya ce fadainullahi, bashin Allah, a haƙƙo an yuqda, shi yafi cancanta da abiya. Qala Suleiman, Suleiman ya ce fa qala al-Hakam, Hakam ya ce wa Salamata da Salamata, wa nahnu jami'an julusun, mu muna nan zaune, hina haddasa Musulmin, lokacin da Musulmi ya zantar bi hadal hadis, da wannan magana. Qala, su biyu suka ce sami'na Mujahidan, mun ji Mujahid, yazkuru hadha, yana faɗar wannan, an Ibn Abbas, ya ce ya karɓo shi daga Ibn Abbas, ita wannan magana kenan. Wai zukar, ana faɗa cewa an Abi Khalidin, wato abinda aka samo daga Abi Khalid, حدثنا الأعمش، أعمش يا زنتر da mu, an al-Hakam, abinda ya samo daga Hakam, wa Muslim da Muslim al-Batin, wa Salamata da Salamata ibn Kahil, abinda ya samo daga Sa'id dan Jubair da Ata'u da Mujahid, abinda ya samo daga Abdullahi dan Abbas. Qalat imra'atun, wata mace ta ce, lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi, inna ukhti, yar uwata, matar ta rasu. Wa qala Yahya, ya ce wa Abu Muawiya haddasa. To maganar bakin maganar kenan, ma'ana yana son ya kawo maka Abubuwan da aka tattara ire-iren wa'annan, wane ya rasu yana da kaza, wane ya rasu yana da kaza. حدثنا الأعمش، أعمش يا زنتر عن مسلم daga Muslim, an Sa'id ibn Jubair, abin da ya samu daga Sa'id dan Jubair, an Ibn Abbas, abin da ya samu daga Sa'id Abdullah dan Abbas, qala imra'atu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ummi matat, babata ta mutu, amma akwai azumi a kanta. Wa qala Ubaidullah, Ubaidullah ya ce an Zaid ibn Abi Unaisa, an al-Hakam, an Sa'id ibn Jubair, an Ibn Abbas, qalat imra'atun, wata mace ta ce lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah, inna ummi, babata mata ta rasu, alaiha sawmu nazarin, tana da azumi na bakance. Wa qala Abu Hariz, Abu Hariz ya ce haddathana Ikrama, Ikrama ya zantar da mu, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qalat imra'atun, wata mace ta ce lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matat ummi, babata ta rasu, alaiha sawmu 15 yawman, tana da azumin kwana 15 ba ta yi ba. To ai a nan abin da za mu duba, ta rasu tana da azumin 15, ma'ana an misali in aka ɗauka farzan cewa daga farkon azumi an soma azumi da ita, to da aka kwana 15 sai ta rasu, to wannan kwana 15 ɗin sai a ce kuma sai an rama mata. Idan aka ce sai an rama mata, ina iza mata Ibnu Adama in qata amaluhu. Wannan shine. Saboda haka malamai suka tafi akan cewa wannan maganar ana yin ta ne akan wanda yake da azumi na bakance, ko kuma a'a, in hakan ne a iya yin shi istihbaban, ba iya yi. Amma ai kaga zakka wujuban ne. Shi idan mutum ya mutu akwai abin da ake so a kula da shi. Abin da ake so a kula da shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani. Na farko, idan mutum akwai wasiya, to sai a yi ƙoƙari wasiyar nan a tabbatar da ita. Ma'ana, meye ma'anar wasiya? Mutum yana son ya yi abu, amma sai ciwon ajali ya kama shi, to ya samu ya gaya wa wani cewa ina son zan yi kaza, ina son a yi kaza, ina son a yi wa wani kaza, a yi wa wani kaza. Wannan ita ce wasiya. To wannan shine abin da ake son magada su kula da shi. Na ɗaya kenan, wasiya. Amma kafin wasiya, jigo, idan mutum ya rasu, bashi idan ana bin sa bashi, a yi ƙoƙari a biya. A nan ne abin da nake son in ba yara shawara. Idan iyayen suka rasu, idan dai har wani ya yi da'awar yana bin bashi, ko ƙarya yake a bayar, in dai ba ana da hujja bayyananna cewa maƙaryaci ba ne, a bayar. Saboda a bayar shi uban ya kuɓuta ko mamacin ya kuɓuta, shi wannan ya durmiya, ai duk za a je lahira. Ya fi a ce ba a biya wa mamacin bashinsa ba, a bashi da matsala a lahira a cikin kabarinsu kafin a tashi kiyama. To wannan maganar abin da yasa ya kamata a faɗe ta, saboda Allah ya kawo mu wani lokaci a yau za ka ga matasa ko mutane saboda baƙin son abin duniya ana bin mahaifinsu bashi, sun ce su ba su da tabbas, su ba shaida, su kawai ya bi shi ya karɓo. Ana faɗar haka, ya bi shi ya karɓo kuɗi, yanzu ba nasa ba ne, sarahatan za a faɗi wannan. To ire-iren waɗannan ababe, to abin farko da ake so, in ana bin mutum bashi a biya masa. Abu na biyu, idan akwai wasiya, ya ce yana son ya yi kaza, yana son ya yi kaza, to duk abin da ya faɗa to a tabbatar da an yi masa. Wannan shine ana ji da shi. Maza Allah sallallahu alaihi shi yasa ya ce idan mutum yana son zai yi wani abu, ya rubuta ya sa shi ƙarƙashin fulansa, saboda koda ta Allah za ta kasance, sai a ce an ga ya ce yana son zai yi kaza. Amma yanzu misali, tunda ana da diary, Ma'ana littafi na rubuta abubuwa. To sai mutum ya ɗauka a darinsa ya ce ina son a yi kaza, ko da dai na mutu ina son a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Sai ya sa kwanan wata, ya sa lokacin da ya yi wannan. To idan ta kasance wannan abun shine na biyun da ake son a kula da shi. Abu na uku, a yi mutunci wajen sha'anin gado, a yi adalci wajen sha'anin gado. A yi mi? A yi mutunci, a yi adalci. Rashin mutunci zai sa a je a ba alkali kuɗi a ce waje kaza nake so. Rashin mutunci zai sa kara'imul amwal, dukiya mai tsada, a ware wasu mutane a ce su ne za a ba wannan. Wannan rashin mutunci ne. Rashin adalci shi zai sa ƙanana a ƙware su, ba za a dubi ƙanƙantarsu ba da kuma rashin ƙarfinsu. Abu na uku. Na huɗu, abin da mutum yake buƙata in ya rasu shine a kula da yi masa addu'a. A kula da yi masa addu'a. Abu na biyar da mamaci yake so, a sada zumuntar da ba a sada ita sai dan shi. Wannan ma a yau ana da matsala akan wannan nukudar. Mazalar sallallahu abin da ke hikimarsa a nan, da wasu mutane daga cikin Banu Salamata suka zo wajensa suka ce mahaifinsu ya rasu, sun bi iyayensu, babansu da babansu sun rasu, amma sun masu biyayya, biyayya ta ƙare. Manzo Allah ya ce bata ƙare ba. Akwai al-istighfaru lahuma waddu'a lahuma wasilatu rahmin lati la tusalu illa bihima, da sada zumuntar da ba a sada ita sai dan su. Abinda manzo Allah yake nufi a nan, ‘yan uwan uba, ‘yan uwan uwa, masoyan uwa, masoyan uba, wa'annan kada a manta da su. Amma yanzu abinda mutane muke yayi shine kawai yayi nasa, nima bara in yi nawa. Ah, to yanzu in ka hada da naka da nasan, ina ce karuwarka ce? Ai ce karuwarka ce. Ka san shekara nawa yayi yana gina wa'annan mutanen ya same su? In ka hada su, ai ka ga riba kafa ce a wajenka. To kullum abin da ake so mutane a fahimci annabi ko a fahimci shari'a, a ba ta haɗin kai, a sallama mata, riba ce 100%. To amma ba a yi ƙoƙarin sallah nawa ce bai yi ba, azumi ne nawa ne bai yi ba, ba wannan shine gawa ba. Eh, sai wanne? Babun yuftiru bima tayassara min alma'i. A Malam Abdulkadir ya maka mun ebo abin duk wannan kamar an yi su ko? To mu je. A yuftir bima tayassara min alma'i aw ghairihi. Mai azumi, wannan baban zai bayanin mai azumi ana sanya buɗe baki da abin da ya samu. Ban ji ba. Aiki yanzu na fahimta. Babun mata ya hillu fitru sa'imi. Wannan baban zai bayani akan yaushe ne mai azumi zai buɗe baki, sai ladani ya yi kiran sallah ko kuwa, ko kuma sai ya ga duhu kirin, wa lokaci ne don za a ji shi. Wa aftara Abu Sa'idin al-Khudri hina ghaba qarsu shamsi. Abu Sa'idin al-Khudri ya buɗe baki yayin da ya ga kaskon rana ya faku daga garinsu. Shikenan, da kaskon rana ya faku daga garinku, kawai ci gaba da cin abinci. To a nan shari'a ta ba da wannan damar, amma misali da za a ce ka ga irin haka, kawai sai ka kama buɗe baki, can kuma sai ga rana. Akan yi haka.
To idan aka yi haka, akwai sassauci da shari'a ta bayar, sai a kame cin abincin kuma a haƙura sai ranar ta faɗi sosai, a rama wannan azumin kawai, babu kafara. Magana ta fito ai. وأفطهن. حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا هشام بن عروة قال سمعت أبي يقول سمعت عاصم بن عمر بن الخطاب عن أبيه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. حدثنا الحميدي، حميدي يا زنتدمو، حدثنا سفيان، سفيان يا زنتدمو، حدثنا هشام، هشام يا زنتدمو، ابن عروة عن عروة قال يتي سمعت أبي، ناجي بابانا، يقول yana cewa سمعت عاصم بن عمر، ناجي عاصم دان عمر دان خطاب، عن أبيه، abin da ya karo daga babansa، radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. قال ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, maza Allah tsira da amin sabbata gare shi ya ce idza aqbala al-lailu min hahuna, idan dare ya taho daga nan, ma'ana ya taho daga gabas, wa adbaran naharu, rana ta tafi, min hahuna, daga nan ta yamma, to aftara sa'im, kawai azumin mai azumi ya ƙare, wa gharabatu shamsu, kuma rana ta faɗi, faqad aftara sa'imu, to mai azumi ya zo wajen shan buɗe baki. A nan musulunci yana magana ne akan abu biyu. Yana magana akan cewa rana tana tafiya ne fa, wa shamsu tajari li mustaqarrin laha. Rana tafiya take. A duk lokacin da aka ce kai garin ku rana ta faɗi, a lokacin ta bullo garin wasu. Yawwa, a lokacin da kuke ƙarfe kaza, wasu ƙarfe kaza ne. To saboda haka babu ruwanka da maganar faduwar rana, babu ruwanka kai da maganar wani gari. A'a, kai garin ku rana ta faɗi, e ta faɗi, ma'ana ba kwa ganinta, kawai sai a sha ruwa. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, shari'a tana so ta yi bayani cewa ita bata dogara da wani abu wanda zai iya zama matsala ba, ko a ce sai mai hali. Kamar misalin a ce sallah sai da agogo, ko kuma yanzu misalin zamanin namu da ake da software, a ce sai da software. A'a, musulunci yana dogara ne da kansa, da abin da ya samar wa kansa, baya dogara da wani ko abin da wani ya samar masa, amma ba zai hana amfani da shi ba. Kamar yaya? Misali yanzu kaga rana, duk mutumin da ya zo duniya ya ga tana fitowa ta faɗi, ta fito ta faɗi, ta fito ta faɗi. To da tafiyar ta ne Allah ya tsara tsarin sallah, ya tsara tsarin me azumi. To saboda haka kaga ana nuna mana wannan. Da wannan ne Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce tauhidul ahilla ba zai yiwu ba a duniya. Ma'ana a daidaita shan ruwa a ɗaukar azumi duniya gaba ɗaya lokaci ɗaya ce ba zai yiwu ba. Hakanan a ce a buɗe baki lokaci ɗaya ba zai yiwu ba a duniya. Ba komai yasa ba, Maulana Shehu Ibrahim Allah ya ba shi dama ta yawo a duniya, ya zagaye duniya daga nan har China Allah ya sa ya je saboda kira zuwa ga addini. Wanda yake irin wannan shi yake da masaniyar tsarin faduwar rana da hudowarta. Akwai littafi da ya rubuta, Tauhidul Ahilla, mutum in ya duba zai ga hujjoji gansassu da ya bayar. Har ila yau akwai ka'ida da ake da ita ta cewa Kowane ƙuduri yana da ganinsa, ma'ana ganin watansa da faɗuwar ranarsa. Amma an yalwata ganin wata fiye da faɗuwar rana. An yalwata ganin wata fiye da faɗuwar rana. Me yasa aka yalwata? Tauhidul ahilla, wannan duk Najeriya ƙuduri ɗaya ne. Kamar da aka ce likulli quturin ru'yatuhu, to Najeriya gaba ɗaya ƙuduri ɗaya ne. Amma misalin shan ruwa, ba za a ce a daidaita Abuja da Kano wajen shan ruwa ba. Dole akwai bambancin mintuna. To wannan bambancin shine manzo Allah yake bayanin cewa babu ruwanka da cewa gari kaza ƙarfe kaza rana ke faruwa, a'a, kai dai ya aiki da garinku. Wannan shine abin da ake so a bayyana a nan gurin. Idan dare ya zo daga nan, duhu ya zo daga nan, rana ta tafi, ta tabbata ta faɗi, to shi kenan. Jiya na yi mana tuni, Allah ya ƙara wa Sayyidatina Aisha ta rawaito hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ta taɓa ganin manzo Allah ya riƙe dabino ya dubi mafaɗar rana, kaskon yana faɗuwa na rana, kawai sai sa dabino baka yi ci. Abinda manzo Allah yake so ya nuna mana a nan cewa yana daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saurin buɗe baki. Amma tare da saurin nan na buɗe baki, ina so in tuna mana gaba ɗayan mu cewa ya kamata ba ɗokin cin abinci za mu sa a gabanmu ba. Kada mu manta da cewa idan mutum yana azumi yana da wata martabar da take isfiyarin idan ya yi buɗe baki. Wannan martaba ita ce idan misali bai buɗe baki ba, to duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai karɓa. To ina yi mana tuni akan wannan cewa in za a buɗe baki, kada kawai zazzarin a kai abincin baki za a yi, a'a, a tuna da wannan damar da ake da ita, a yi amfani da ita wajen roƙon Allah abin da ake so na duniya da na lahira. Na'am. حدثنا آمين. حدثنا إسحاق الواسطي حدثنا خالد عن الشيباني عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وهو صائم، فلما غربت الشمس قال لبعض القوم: يا فلان، قم فاجدح لنا. فقال: يا رسول الله، لو أمسيت. قال: انزل فاجدح لنا. قال: يا رسول الله، فلو أمسيت. قال: انزل فاجدح لنا. قال: إن عليك نهارا. قال: انزل فاجدح لنا. فنزل فجدح لهم، فشرب النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال: إذا رأيتم الليل قد أقبل من ها هنا فقد أفطر الصائم. حدثنا إسحاق، إسحاق يا زنتدمو الواسطي، حدثنا خالد، خالد يا زنتدمو، عن الشيباني عن عبد الله بن أبي أوفى، يا كبر عبد الله بن أبي أوفى، Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce: kunna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi, fi safarin, a cikin tafiya, wa huwa sa'imun, yana azumi, falamma gharabati shamsu, yayin da rana ta faɗi, mu ji maganan nan, yayin da rana ta faɗi, qala li ba'd al-qawm, sai ya ce da wasu, ya fulan, wane, qum fajdah lana, tashi da Allah ka haɗa mana farau farau. A ijdah shine a haɗa ruwan ruwa da gari a juya su a wajen sha. Faƙala ya Rasulullah, ya ce ya manzan Allah, lau amsaita, ai da an bari an ƙara turawa. Ƙala ya ce an zilfa lana, na ce da kai ka sauka ka haɗa mana farau-farau mu yi buɗe baki. Ƙala ya Rasulullah, sai ya ce manzan Allah, lau amsaita, da a bari gari ya ƙara yin duhu, ma'ana a ƙara turawa. Ƙala in zilfa dahala, ya ce na ce ka sauko Ka samar ka haɗa mana farau-farau. Ƙala ya ce inna alaika naharan, ya ce maza Allah akwai fa ga fa haske ga gari, akwai haske a gari fa. Ƙala sai ce inzil fajdahlana, na gaya ma ka sauko ka haɗa mana farau-farau. Fa nazala, a lokacin sai ya sauko, fajadahlahum, sai ya haɗa masa farau-farau. Fashariban nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya sha. Sun maƙala, sannan sai ya ce idza ra'aytumul layla qad aqbala, idan kuka ga dare ya tunkaro, min hahuna, daga nan, qad aftara sa'im, mai azumi kawai ya gama azumin sa. To wannan hadisi, wato idan ba kai nazari ba sai ka tafi ka shiga jeji, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa ayi kaza, ana cewa kaza har sau uku ko sau huɗu. To wannan yana nuna cewa wannan sahabi ba laifi yayi ba. Abin da ya sa, saboda idan aka koyar, mai koyarwa da yawa yakan tambayi waɗanda ya koyar ya faɗi saɓanin abin da ya koya musu, don ya ga sun riƙe abin da ya koya musu ko kuma ba su riƙe ba. Wannan abin ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan zai nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a'a, ai idan aka koya wa mutum abu ba laifi ba ne ya cije ya riƙe abin. Duk juyin da za a yi, ko wanda ya koya masa ya ce ba haka ba ne, ya cije ya ce a'a, ai kaza aka faɗa, kaza ba. Kaga kenan saboda ya zama ƙa'ida ita ce wacce za a bi. Wannan fuska ce da za a fahimci mahanga a cikin wannan maganar. Na uku, idan aka ce shugaba ya ce kaza, an ce kaza, ya ce kaza, to a nan shi ne ya fi hujja fiye da sauran mutane, ko kuma za a samu ƙarin ilimi. Kamar yadda a yanzu nan wannan hadisin ya nuna mana cewa shi annabi yana da ilimin sanin mafaɗar rana, su sahabbai ko wannan sahabin wanda aka gayawa shine bai san wato ƙa'ida ta faɗuwar ranar ba. Maza Allah ai cewa a farkon hadisin cewa aka yi da ta faɗi, ba kawai gari yayi lumba, a'a, da ta faɗi ne annabi ya ce a haɗa masa farau-farau. To kaga annabi shi ya san ta faɗi. To menene abin da yake nuna rana ta faɗi? Idan duhu ya danno, rana ta tafi, to ba a ganinta, shi ke nan ba sai tarmami sun fito ba, ba sai an ga duhu ƙirin ba. Mai biwa wannan azumin musulmi ba kamar azumin Yahudawa ba ne. Azumin Yahudawa ba sa buɗe baki sai idan sun ga tarmami. Wannan shine abin da manzon Allah baya so, saboda haka yake son da zaran rana ta faɗi to kawai ana son mai azumi ya buɗe baki. Abu mai biyo wannan, idan ka ƙara sekon ɗaya bayan rana ta faɗi, to fa ba azumi kake ba. To idan ba azumi kake ba, kaga aikin banza kake. Wa zai biya ka? Ba wani zai biya ka. To shi kuma annabi baya son duk wani abu mara amfani kada ka yi shi. Abin da aka sa ka shine wakilin Allah, saboda haka ga abin da Allah ya faɗa, ya kuma isar da saƙon Allah. Saboda haka iya abin da Allah zai baka da rana ta faɗi, to da rana ta faɗi kawai ka sha ruwa. Alhamdulillahi, a wannan zamani muna da ni'imomi kamar guda uku. Ni'imar farko da Allah ya bamu ilimi na technology, yadda za a baka surar gari haka za a baka surar sararin sama a yau. Na ɗaya kenan. Na biyu, a ƙarƙashin ci gaba na ilimi na technology, ana da software da ake yi wacce ake haɗa ta da Ainihin wato faduwar rana da fitowar rana, faduwar wata. To saboda haka idan ranar ta faɗi sharp daidai wa daida, to za a nuna maka yanzu saƙon ɗaya bai ƙaru ba da faduwar rana. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Sannan kuma abin da ake da shi na wanda aka gada shine ladanai. Ladanai da son samu ne a ce a ba su training akan aikinsu na ladanci. Na faɗa wani zama cewa ladani yana buƙatar training akan sanin lokaci, domin shi sunansa sakataren al'umma. Da ladani ya yi kira, babu wanda zai yi doubting wajen shan ruwa. Kaga ya zama sakatare ne na al'umma, amintacce ne na al'umma. To ya kamata a ce a bashi training yadda zai san sararin sama. Da san samu ne a ce duk ladanai suna da software na lokacin faduwar rana da hudowata da ketowar alfijir. Da son samu ne ya kamata a ce kamar garin Kano muna da Iza'atul Qur'anil Karim, wacce ba ta kula da komai sai harkar addinin Musulunci tsaba. A'a, ba harkar addinin Musulunci ta yadda za ta zamanto kasuwanci ba. A'a, tsaba kawai aikinta dama ana za a iya kafa ta, an kafa ta, aikinta yada addinin Musulunci da kuma yada karatun Alkur'ani, kuma za ta yi aiki 24 hour. Saboda haka idan ta yi haka, kaga shi zai ba da dama cewa za ka iya baiwa ladanai rediyo wanda da lokaci ya yi dama rediyon za ta yi kira, su kuma za su sani da lokacin asalatu ya yi, shikenan za a yi asalatu. Wa'annan duka burace-burace ne ake da su saboda haɓaka da ci gaban Musulunci. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin yin su. Babun yuftiru bima tayassara min al-ma'i aw ghayrihi. Yanzu muka zo ko wannan babin zai bayani akan abin da ake so ga mai azumi, ya buɗe baki da abin da ya samu, ruwa ne ko waninsa ne. A'a, kada mai azumi ya ce shi da kaza ya saba buɗe baki, shi in ba da kaza ba ba zai buɗe baki ba. A'a, wannan ba daidai ba ne. Abinda shari'a take so, in dai lokacin buɗe baki yayi, to duk abin da za a iya buɗe baki da shi, to idan aka samu, to a buɗe baki da shi. Shine birge Allah, shine gwaninta a wajen Allah. Yawwa, kar ka ce to ai babu dabino, ni sai da dabino, ko kuma a ni na fi saba da ruwan sanyi, in ba ruwan sanyi. To duk wannan ba bai daidai da shari'a ba. Sai wanne ne? حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا هشام بن عروة قال سمعت أبي يقول سمعت عاصم بن عمر بن الخطاب عن أبيه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقبل الليل هو بينكما. حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد حدثنا الشيباني سليمان قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صائم، فلما غربت الشمس قال أنزل فاجدح لنا. قال يا رسول الله لو أمسيت. قال أنزل فاجدح لنا. قال يا رسول الله إن عليك نهارا. قال انزل فاجدح لنا. فنزل فجدح، ثم قال إذا رأيتم الليل أقبل من ها هنا فقد أفطر الصائم، وأشار بإصبعه، قيل المشرق. حدثنا مسدد، مسدد يا زن تدمو. حدثنا عبد الواحد، عبد الواحد يا زن تدمو. حدثنا شيباني، شيباني يا زن تدمو، شيني سليمان. قال سميت عبد الله بن أبي أوفى، ناجي عبد الله دان أبي أوفى الله قال masa yadda. قال ya ce sirna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun tafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sa'imun, yana azumi. Falamma gharabat ash-shams, yayin da rana ta faɗi, qala, sai ya ce inzil fajdah lana, wani sauka kai mana farau farau. Qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, law amsaita, da ka bari marecen ya ƙara nuna. Qala, ya ce inzil fajdah lana, ka sauka ka hada mana farau farau. Qala, ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna alayka naharan, ga rana, ga hasken rana nan ana gani. Qala, sai ya ce inzil fajdah lana, ka sauka kai mana a farau farau. Fa nazala, sai ya sauka, fajada, sai ya hada farau farau din. Sun maƙala, sanan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumul layla, idan ko ga dare, aqbala min hahuna, ya taho daga nan, faqad aftara sa'im, to mai azumi yayi ya gama azumin sa. Wa ashara bi isbi'ihi, ya ishara da yatsansa a qibala al-mashriq, ɓangaren wato mahudar rana. To a wannan wato hadisi akwai abin da yake nuna mana ai har ila yau, wato hali na haƙuri na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma a haƙurin tarbiyyantar da jama'a. Domin yanzu in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne aka yi wannan da shi, to ba za a yau ina littafin shi. Idan ba manzon Allah ba ne aka yi wannan da shi, na ce ku yi kaza, a ce kaza, na har sau uku ko sau huɗu, to ina san lamarin ba za a kwashe shi da mara ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya nuna wato kyakkyawan halinsa, kuma ya zamanto abun misali na jimiri da kuma tausasawa na ƙasa. Wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jure jimirin a ce a'a, ya ce a'a, ya ce a yi. A nan ne zai fito fili cewa sai dai Anas da ya shekara 10 yana yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hidima, amma yake cewa ban taɓa yin wani abu manzo Allah ya ce dan me kai kaza ba, ban taɓa barin wani abu wanda ban yi manzo Allah ya ce dan me baka yi kaza ba. Babu shakka sai dai Anas yana da hankali, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙurinsa ne ya ba Anas wannan abin da yake da shi. Ba na san akwai wani mai gidan da za su yi haka da baransa a ce a kwashe da mara. To kuma haka ake so ɗin, a dinga haƙuri, ana yafiya, ana juriya, ba daɗi amma ka haƙura, ka daure a tafi saboda mi, saboda Allah. To sai wannan. Babu ta'jilil iftari. Wannan baban zai bayani akan gaggauta buɗe baki. Shi gaggauta buɗe baki ba wai jin yunwa ba ne, ba kuma wato son abinci ba ne, a'a, bin sunna ne, bin shari'a ne, ba wai son abinci ba ne, ba rashin jimirin yunwa ba ne, a'a, bin manzan Allah ne. Ita kuma shari'a abin da siyasa ta yi wannan, ta nuna ta san haƙƙin mai binta, ba za ta tauye mai binta ba. Duk abin da zai tauye, zai takura wa mai binta, ba za ta yi shi ba. Saboda haka a sallama mata gaba ɗaya, goga ce kin san hanya. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زن تدمو، أخبرنا مالك، مالك يا زن تدمو، عن أبي حازم، يا كربو daga أبي حازم، عن سهل بن سعد، يا كربو daga سهل بن سعد، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kale ya ce: la yazalu nasu bi khairin, mutane ba sa gushewa cikin alkhairin Allah, ma ajjalul fitra, muddin suna gaggauta buɗe baki. Amma muddin mutane suna jinkirta buɗe baki, to lamarin suna cikin haɗari, domin kamar mutum ne yana tafiya kan kwalta sai ya sauka, to kaga daga nan kuma Allah kaɗai san jejin da zai shiga. Na'am. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا أبو بكر عن سليمان عن ابن أبي أوفى رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فصام حتى أمسى، قال لرجل: انزل فاجدح لي. قال: لو انتظرت حتى تمسي. قال: انزل فاجدح لي، إذا رأيت الليل قد أقبل من ها هنا فقد أفطر الصائم. حدثنا أحمد، أحمد يا زن تدمو، ابن يونس أن يونس، حدثنا أبو بكر، أبو بكر يا زن تدمو، عن سليمان، أبن يكبر سليمان، عن ابن أبي أوفى، أبن يكبر ابن أبي أوفى، قال يتي: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم، na kasance tare da manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi, fi safarin, a cikin tafiya, fasama, manzo Allah yana azumi, hatta amsa, to sai mareci yayi. Qala li rajulin, sai ce da wani mutum: inzil fajdah lana, wani sauka kai mana farau farau. Qala: law in tazarta, manzo Allah ko a bari a ƙara jimawa ne, hatta tumsi, har garin ya yayi duhu. Qala, sai manzo Allah ce: inzil fajdah lana, ka sauka kai mana farau farau. Manzo Allah ce: idza ra'aita al-layla qad aqbala min hahuna, idan kaga dare ya taho daga nan, ma'ana daga gabas, faqad aftara sa'im, kawai mai azumi ya buɗe bakinsa. Babun idza aftara fi ramadana thumma tala'at ash-shamsu. A wannan babin zai bayani akan cewa idan mai azumi ga ka'idar da aka bashi, da ya ga baya ganin haske, duhu ya tunkaro, kawai ya buɗe baki. To idan ya yi haka, sun matsala'atin shamsu, sai kuma rana ta huɗu, yaya za a yi? To wannan kamar yadda na tunatar da mu ɗazun, abin da zai kenan, sai ya kama bakinsa gabarin cin abinci, kuma ana bin sa azumin wannan ranar, amma babu kafara. حدثنا عبد الله بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن فاطمة عن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما قالت: أفطرنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم يوم غيم، ثم طلعت الشمس. قيل لهشام: فأمروا بالقضاء. قال: لا بد من قضاء. وقال معمر: سمعت هشاما، لا أدري أقضوا أم لا. حدثنا عبد الله بن أبي شيبة، عبد الله بن أبي شيبة يا زن تدمو، حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة يا زن تدمو، عن هشام بن عروة، abin da ya samu daga Hisham dan Urwa, an Fatima, abin da ya samu daga Fatima, an Asma, abin da ya samu daga Asma binta Abi Bakar, ya sayyidi Abubakar, Allah ya kara musu yadda. Qalat, tace: aftarna ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam, mun buɗe baki a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yawma ghaimin, wato rana mai hazo ko rana mai girgije. Summa tala'at shamsu, sannan sai rana ta hudo. Qila li Hisham, sai aka ce da Hisham, fa umiru bil qada'i, sai aka umarce su da su rama azumin. Qala, ce: labudda min qada'in, lalle ne a rama. Qala Ma'amar, Ma'amar ya ce: sami'tu Hishaman, Na ji Hisham yana faɗi haka, la'adari ban sani ba, aka zo amla, sun rama ko ba su rama ba. To wannan tambaya ce dai an je hota, amma ai manzo Allah ba zai ce da sahabbai ayi kaza ya zama ba ayi ba. Wannan shine abin da ke tabbatacce a musamman a mazhaba ta Imamu na Maliki, cewa idan dai aka samu irin haka, mutum ya yi sahur da kuskure ko ya ci abinci ya buɗe baki da kuskure, to ainihin azumin wannan ranar sai an rama, za a kama baki, amma babu kafara. Yawwa. Babu saumi subiyan. Wannan babin zai bayani akan azumin subiyan, ƙananan yara. To wancan babe, alhamdulillahi, abin da ya sa nace alhamdulillahi, saboda wannan zamanin Allah ya taimake mu da harka ta technology, ana da software wacce take nuna daidai cewa rana ta faɗi, daidai alfijir ya keto, daidai zawali ya yi. To kuma wata ni'ima ta Ubangiji, ilimi da yake abu ne daga Allah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ilimi baya ƙarya, sai dai a sa masa ƙarya. Saboda haka kwamfuta ba ta ƙarya, sai dai a sa mata ƙarya, saboda harka ce ta ilimi. Yawwa, to saboda haka a iya dogara da software, in ta ce ƙarfe kaza rana za ta faɗi, in lokacin yayi a iya a sha ruwa. Wannan babin zai bayani akan azumi na ƙananan yara. Azumi na ƙananan yara ana so a rinka koya masu, amma idan abu aka ga zai ci turmin danya, sai a yi masu wayo su ci abinci. Saboda azumi in ka duba za ka ga cewa bai kai sallah ba. Eh, to ai sallah yaro yana ɗan shekara 7 ake son a rinka jan shi ya dinga sallah. Ana nan ana yi shekara 7, 8, 9, 10, shekara 3 ai ya samu training. To idan shekara 10 ta kai aka ga yana wasa da sallah, to sai a ɗan soma tsatsaula masa bulala. Yau wato amma azumi wannan ba za a yi wannan a cikin azumi ba. Wa qala Umaru radiyallahu anhu linashwana fi ramadana wa tilka wa sibyanana siyamun fadarabahu. Wa qala Umar, Umar ya ce linashwana, ga wani ma'aikacinsa na shawana, fi ramadana, a cikin ramadana, wailak, kai can ka wasu yanana, game da yaranmu, siyamun, za a rinka ɗora musu azumi. Ya ce ina tambayarsa akwai azumi ga yaranmu? Fadarabahu, sai da kishi. Ma'ana yara ba a ɗora musu azumi, ba a ɗora wa yara azumi. حدثنا مسدد حدثنا بشر بن المفضل حدثنا خالد بن ذكوان عن الربيع بنت معوذ قالت أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار: من أصبح مفطرا فليتم بقية يومه، ومن أفطر صائما فليصم. قالت: فكنا نصوم بعد ونصوم صبياننا ونجعل لهم اللعبة من العهن، فإذا بكى أحدهم على طعام أعطيناه ذلك حتى يكون عند الإفطار. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتدمو. حدثنا بشر بن المفضل، بشر بن المفضل يا زنتدمو. حدثنا خالد بن ذكوان، خالد بن ذكوان يا زنتدمو. أنا الربيع، يا كربو دغ ربيعي بنت معبود، ير بنت معوذ، ير معوذ، قالت تتي أرسل النبي صلى الله عليه وسلم، maza Allah ya aika ga data Ashura, wato kashe garin ba, wato ranar Ashura, ila qural ansar, zuwa garin mutanen Madina. Man asbaha muftiran, Wanda wayi gari ya ci abinci, falyutimma baqiyat sawmihi, to ya iya ci gaba da azumin. Kaga wannan maganar da aka yi daga baya ta cewa a iya yin azumi, a soma azumi da rana, to daga nan maganar ta taso. Na'am, ban ji ban gani ba. Falyutimma baqiyat yawmihi wa man asbaha sa'iman, wanda ya wayi gari yana azumi, falyasum, to ya azumi, ma'ana bai ci ba kenan. Qalat, sai ta ce, fa kunna nasu, mun kasance muna yin azumi ba'du, bayan haka, wa nasumu sibyana, muna azumtar da 'ya'yanmu, wa naj'al lahum lu'bata, muna sa masu kayan wasa, min al daga gashi. Fa idza baka ahaduhum, idan ɗayan su yayi kuka, ala ta'ami, a bisa abinci, a atainahu zalika, sai mu bashi wannan abun, wato abu ne sai su yi shi kamar balon-balon, hatta ya kuna inda al-iftar, har lokacin cin abincin na sosai sai a bashi abincin. To wannan idan an ga babu illa, amma idan aka ga yaro yana neman ya galabaita, to a bashi abincin. Sannan idan ana zaton illa a tare da yaro wajen yunwar, to a iya in yi azumi ma da rana sai a ce ya ci abinci, ya yi rabi, gobe sai ya kammala, ce kaga ya yi azumi ɗaya kenan. To wannan duka ya halatta, saboda me? Abin bai wajau ba a kansa, ai ya ma ji sunan azumi kawai to ya ishe shi, ya rayu a gaban masu azumi ya ishe shi kiran jan hankali akan wato kula da azumin. Ina malam Suleiman ne ya je alwala? Na'am. Hatta ya kuna inda wani mun gama da wannan ko? An gama da shi. Sai wani babe ko? Babul wisali. Wannan baban zai bayani akan alwisal, wato shine sadedi, azumin sadedi. Wa man qala laysa fil layli siyamun liqawlihi ta'ala atimmu siyama ila al-layl. Wanda ya ce babu azumi da daddare, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce summa atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumi zuwa dare. Saboda haka babu azumi da daddare. Wani annabi sallallahu alaihi wasallama rahmatan lahum. Kuma wata magana ita ce manzo Allah ya hana a cin abinci da rana ne saboda jin kai gare su, ibqa'an, saboda wanzarwa alaihim akan su, wa ma yakrahu min at-ta'ammuqi, kuma da abin da yake kyama na zurfafawa, ma'ana zurfafawa guluwi, guluwi, san birge Allah da abin da Allah bai dora ba, wanda kuma ba za a iya ba. Wannan shine at-ta'ammuq. To manzo Allah ya hana a yi sadede ne saboda waɗannan ababen guda biyu da ya faɗa, tausaya wa mutane da kuma a ɗora musu abin da za su iya, a kautar da su ga barin son yi wa Allah a kan abin da ba za a iya ba. Wato a nan ana magana ne akan abin da ake cewa da shi al-ghulu wa tanattu'u. Wato guluwi shine shishigi. Kullum abin da ke kawo guluwi a cikin addini san birge Allah da abin da ba za a iya ba. Kamar me ba za a iya ba? Yanzu misali ka ɗauko guluwi a cikin addinin Buda, ai kaga suna da gwalantansu da suke yi da zagaye-zagayen wuta da suke yi. To amma kuma masu guluwi a cikinsu, mutum daga nan sai ya ɗora wa kansa zai je bishi da langa, kuma ibada ce. Ko kuma daga nan ya yi jan gindi da jan gindi zai je Gwarzo, kuma ibada ce.
To kaga wannan guluwi ne. Ka ɗauko guluwi a wajen masu bauta wa gumaka. Abinda ibadar bautar gunki ta bayar, kawai a zo a yi gwalanto ga gunki, a kawo masa madara a aje masa, a yi fito, a yi tafi, shikenan an gama, a tafi gida. To amma sai aka samu wasu mutane su kuma 'ya'yansu suke yanka wa gunki saboda birge gunki da kuma yi wa gunki rawar gani akan abu. Za a iya wannan? Ba za a iya ba. Amma mutum sai shekara 100 yana zuwa yana fito, yana tafi, yana gwalantansa, bai cutu ba. Amma misali mutumin da ya yanka ɗansa ga gunki, to shi awa a me ina amfanin wannan? An ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. To idan ka tattara masu guluwi wa'annan dukkansu, za ka ce asalinsu guda ne. Kamar misalin waɗanda suke cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, kaga wannan son birge Allah ne. Kamar waɗanda suke cewa Uzairu ɗan Allah ne, kaga wannan ma son birge Allah ne. To abin da nake so in ce a taƙaice a nan gurin, dukkan addinai da dukkan ɗawa'if babu wanda bai samu matsala ta guluwi ba, dukkansu. A Tijjaniya akwai guluwi, a Ƙadiriya akwai guluwi, a Izala akwai guluwi, a Shi'a akwai guluwi, a Mishau akwai guluwi. To yana daga jahilci murakkabi mutum ya yi masu kuɗin goro. Jahilci ne murakkabi ka yi masu kuɗin goro, ba daidai ba ne. Shi bambanci tsakanin guluwi da bid'a shine, bid'a shine ka ƙara wani abu akan cikakken abu. Wannan ya ce bid'a, ba za ka samu ladar wannan abun ba. Kamar misalin yaya? Kamar misalin yadda Allah ya iyakance mana salloli guda biyar tsakanin dare da rana. Sai ka ce kai, amma dai raggancinmu ya yi yawa mu mutane. Yanzu dan Allah ya ce sallah biyar kawai ya wajabta mana, kuma sai mu tsaya sallah biyar kawai. Allah ishirunka, zan kirkiro maka sallah ta shidda ya 11 na rana. Wannan shine misali na bid'a, ya 11 rana. Don Allah wa zai ba da lada a kanta? Ina ake da kolom ɗin da za a sa ladarta? To amma idan abu ya zamanto dama Alkur'ani ya faɗe shi, hadisi ya faɗe shi, shari'a ta zo da shi, to wannan ba yadda za a ɗauke shi a laƙaba masa bid'a. Maganar misali, a yi azumi sadedi. In ana maganar azumi, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci mutane, shi ya san mutane, kuma ya san yadda yake hudo wa mutane. Yake nan kuma da za ka yi haka har ƙarshen Ramadana ba wanda zai ce da kai dan me. Allah ya ce to amma fa musulmi an ba ku wannan damar, wa aw an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. To daga nan sai aka zo aka kulle ƙofa, aka ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kaga a nan idan ka duba sai kaga ana tahowa ne a hankali a hankali, mutane gwargwadon matsayinsu. To manzo Allah yana yin misal. Akwai bayan Allah waɗanda suke iya yin misal. Na ba misali da Sayyidi Abdullahi dan Zubair, yana yin misal daga juma'a zuwa juma'a, ko ɗigon ruwa ɗaya ba zai sha ba, ko ɗigon ruwa ɗaya ba zai sha ba, kuma yana azumin, kuma yana harkarsa, kuma lafiyarsa lau. Sati guda Abdullahi dan Zubair.
To a nan akwai shi sha'anin ibada da bin Allah. Siru annabi yake cewa ma'az du'afa'i, in ana magana a soma magana akan raunana, amma in ana maganar masu himma to birbishin duk mai himma akwai mai himma. Yanzu in ka dawo ɓangaren waliyai, akwai wanda zai maka halwa ta kwana 7 baya cin abinci. A nan Kano an yi wani abu lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana, Allah jaddada wa Alhaji Ubaringin rahama, yana aikin gyada a guru. To sai ya je, dama mutumin sa ne, ya ce da shi, gafta malam, ana cewa fa sahibul waqti ya bayyana. Ya ce, ke dan kasuwa, annabi bata gaya min ba, inda ta bayyana da annabi ta gaya min. Ya ce, Allah ya gafta malam, ai ana cewa sahibul waqti, ana magana nan ta yi yawa. Ya ce, to zan je za mu yi halwa, za mu nemi ganin annabi ya gaya mamu. Alhaji Uba Ringin ya ce da shi, to Allah gafta malam, ai da za a zo Ringin ina da gurin da za a yi halwa. Shehu Ibrahim ya zo. To da ya zo, ka san halwar cewa kwana 40 zai yi, amma abin da yake buƙata a cikin 24 hour, a ebi tafin gero, a zuba ruwa, a jefa kanwa ya kaɗan, a turo masa. In yi haka sai tura masu, sai gobe. Kwana 7 yayi sai ya fito, ya ce a kira mishi tan kasuwa. Alhaji Baringin ya zo, ya ce, Allah ya gafta mala. Ya ce, magana ku haka take, na ga manzan Allah ya gaya mamu sahibul faida ya bayyana, kuma daga nan can zan wuce. Daga nan ya wuce ya kaulaha. Akwai wani bawan Allah da muka yi zama da shi kaula, Malam Sama'ila Sufi, tun yana halwa ta wata kwana 40, sai da ya kai yana yin ta kwana 70, sai da ya kai yana yin ta shekara, sai da ya kai yana haura shekara. Duk wannan fa magana ce, babu maganar zancen abinci a wajensa. To saboda haka shi sha'ani na bayan Allah, to mamin na illa ladaihi maqamun ma'lum, kowa gwargwadon matsayinsa ya tsaya iya nan. Yawwa, yanzu matsayin da Shehu Ibrahim ya ɗora wa kansa, ni dai har yanzu ina bin diddiki da bincike, ban samu wanda ya kama kafar Shehu Ibrahim wajen hana kansa bacci ba. Na samu wanda suke baccin awa 4 in 24 hour, na samu wanda suke bacci na awa 3 in 24 hour, amma in samu wanda yake baccin awa 2 in 24 hour over fiye da shekara wajen 40, to ni ban ga irin Shehu Ibrahim ba. Amma ina nan ina bincike, ba a san da wannan maganar ba, hatta mutanen Kaulaha ba su san da wannan abun ba, sai da aka kai shi asibiti. Likitansa RY ya gama cikin ɗin Shehu Ibrahim tsab, ya ga cewa ba abin da yake damun Shehu Ibrahim daga gajiya sai rashin bacci. Ya yi masa allurar da in aka yi mutum sai ya yi awa 7 yana bacci kafin ya motsa. Yau Shehu Ibrahim wannan allura, bayan awa 2 kawai sai Shehu Ibrahim ya kama tilawarsa ta Alkur'ani. Arwaye sai ya ji ana magana, ana magana, Sai je samu ɗakin Imamu Hassan Sisi, ya ce, ya Imam Hassan, ya kuka bar Shehu Ibrahim, wani mutum ya je suna magana? Ya ce, a ban ba kowa ba, ban ba kowa ba. Ya ce, na ji magana a ɗakinsa, na ji magana. Ya ce, ban ba kowa ba fa. Shine sai suka tafi tare, sai suka samu Shehu Ibrahim yana ta karatunsa na Alkur'ani. To da Shehu Ibrahim ya ga cewa hankalin Arwa ya tashi, ya gan shi a firgice, sai ya ce, Hassan, mene ne? Sai ce, a akar makalla, ai wannan ne a likitan ka ne, hankalinsa ya tashi, ya ga ya yi maka allura sai an yi awa 7 kana bacci, kuma bayan awa 2 ka tashi. Shehu Ibrahim ya ce, Hassan, gaya masa tun ina ɗan shekara 30 na ɗora wa kaina baccin awa 2 kawai a awa 24, saboda abin da nake son in yi a duniya na alkhairi awa 24 ba za ta ishe ni ba. To yaya? To idan ana magana ta wannan azumi na sadedi, ana hana shi ne ga mutane waɗanda suka du'afa'u, raunana. Ana magana ne akan wato mataki na shari'a, ana magana akan mataki na bidaya. Wannan shi yasa manzo Allah ya hana sahabbai su yi sadedi. Na'am. ومن قال ليس شيني. حدثنا مسدد قال حدثني يحيى عن شعبة قال حدثني قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تواصلوا. قالوا: إنك تواصل. قال: لست كأحد منكم، إني أطعم وأسقى، أو إني أبيت أطعم وأسقى. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتدمو، قال حدثني يحيى، يا زنتدني، عن شعبة، يا كربو daga شعبة، قال حدثني قتادة، قتادة يا زنتدني، عن أنس، يا كربو daga Anas, Allah ya kara masa yadda, عن النبي صلى الله عليه وسلم، ya karbo daga manzo Allah tsira da min tabbata gare shi, قال ya ce: لا تواصلوا, ku daina yin sadedi. Qalu, sai suka ce: innaka tuwasilu, to ai manzo Allah mun ga kai ma kana yin sadedi. Qala, sai ya ce: lastu ka ahadin minkum, duk cikin ku babu irina. Inni ut'amu wa usqa, ni ana ciyar da ni ana shayar da ni. Au inni abitu ut'amu wa usqa, ko kuma ni in na kwanta ana ciyar da ni ana shayar da ni. To kaga wannan yanzu tsarin da abin da Bature ya fito da shi na allura ta abinci, kaga wannan ya nuna cewa eh, lalle wannan abun zai yiwu mutum ya kwanta a ciyar da shi a shayar da shi. Kwarai kuwa. Na'am. حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا الليث حدثني ابن الهادي عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تواصلوا، فأيكم إذا أراد أن يواصل فليواصل حتى السحر. حتى السحر. حدثني عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زنتر دمو. حدثنا الليث، ليث يا زنتر دمو. حدثني ابن الهادي، عبد الله بن يوسف يا زنتر دني. أخبرنا مالك، مالك يا زنتر دني، عن نافع، يا كربو daga Nafi'u, عن عبد الله بن عمر، ya karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce: naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi yayi hani, anil wisali, gabarin sadedi.
Kala ya ce innaka tuwasilu, suka ce manzo Allah ai kai kana yin sadede. Kala sai ce ni lastu mislakum, ai ni ba irin ku ba ne. Inni ut'amu wa usqa, ni ana shayar da ni ana ciyar da ni. حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا الليث حدثنا ابن الهادي أن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تواصلوا، فأيكم إذا أراد أن يواصل فليواصل حتى السحر. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زنتدمو. حدثنا الليث، ليس يا زنتدمو. حدثني ابن الهادي، ابن الهادي يا زنتدني. عن عبد الله بن خباب، يا كربو daga عبد الله بن خباب. عن ابي سعيد، يا كربو daga abi sa'id, Allah ya kara masa yadda. Annahu sami'a annabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, ya kula yana cewa la tuwasilu, kada ku dinga yin sadedi. Fa ayyukum idza arada an yuwasila, wanda yake son yayi sadedan, falyuwasil, yayi sadedan hatta sada, har zuwa ketowar alfijir, wato har jijjihi, har a wato lokacin sahur. Kaga dai kamar azumin yara da na faɗa ɗazun ko, idan aka ga yara za su ga labaita 12 ta yi, sai a ce to yanzu kaga kayi rabi, ci abinci, gobe in kai sai a haɗa ɗaya kenan. Ƙalu sai suka ce fa'in naka tuwasil, manzo Allah ai kai ma kana sadede. Ƙalu sai ce inni lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne. Inni abitu, ni ina kwana, li mut'imun, ina da mai ciyar da ni, yut'imuni, yana ciyar da ni, wa saqin, da mai shayarwa, yusqini, yana shayar da ni. حدثنا عثمان بن أبي شيبة ومحمد قال أخبرنا عبده عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال رحمة لهم، فقالوا: إنك تواصل. قال: إني لست كهيئتكم، إني يطعمني ربي ويسقين. قال أبو عبد الله: لم يذكر عثمان رحمة لهم. حدثنا عثمان، عثمان يا زنتر دمو دان أبي شيبة، ومحمد da Muhammad قالا su biyu sun ce أخبرنا عبد، عبد ya zantar da mu, an Hisham, abin da ya samo daga Hisham dan Urwa, an abihi, abin da ya samo daga babansa, an Aisha, abin da ya samo daga sayyidatina Aisha. Qalat, tace naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi hani anil wisali, ga barin wato sadede, rahmatan lahum, saboda jin kai gare su. Faqalu, sai suka ce innaka tuwasilu, manzo Allah ai kai kana yin sadede. Qala, ya ce inni lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ba ne. Inni yut'imuni rabbi wa yasqin, ni Ubangiji na yana shayar da ni yana ciyar da ni. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce lam yadhkur Usman rahmatan lahum, Usman bai faɗi lafazin rahmatan lahum ba. Babu tankili liman akthara alwisala. Wannan babin zai bayani akan suka akan wanda yake yawan wato son yin sadede. Rawahu Anas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato ita wannan magana kenan. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني أبو سلمة ابن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال في الصوم، فقال له رجل من المسلمين: إنك تواصل يا رسول الله. قال: وأيكم مثلي؟ إني أبيت يطعمني ربي ويسقين. فلما أبوا أن ينتهوا عن الوصال واصل بهم يوما ثم يوما، ثم رأوا الهلال، فقال: لو تأخر لزدتكم، كالتنكيل لهم حين أبوا أن ينتهوا.
حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان يا زن تدمو، أخبرنا شعيب، شعيب يا زن تدمو، عن الزهري، يا كربو daga Zuhuri. قال ya ce حدثني أبو سلمة، أبو سلمة ya zantar da ni, ya zantar da ni dan Abdurrahman, anna Abu Hurairah, cewa Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, kala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi hani anil wisali, gabarin sadedi, fi sawi, a cikin azumi. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce da shi, minal muslimi, daga musulmi, innaka tuwasilu, to ya annabi kai kana yin sadedi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce ayyukum misli, to duk cikin ku waye kamata? Inni abitu, ni ina kwana, yut'imuni rabbi wa yaskini, ubangiji yana ciyar da ni yana shayar da ni. Falamma abau, yayin da suka kiya. To a nan ya kamata in tuna mana cewa shi da wannan abin da wancan dai ijdahlana imana faro-faro, na faɗi a mafitar maganar. To wannan kuwa ai kaga abin kamar an ɗan matsa, tunda manzon Allah har ya faɗi wannan maganar, waye yake, waye cikin ku irina? Kaga maganar ai kamar da ɗan nauyi. To a nan su sahabbai abin da yasa suke irin wannan saboda ƙauna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sallama wa Allah da cewa duk abin da fa zai birge Allah su fa za su yi shi duk wahalarsa. Wannan ba wai ƙin maganar annabi ba ne, a'a, son annabi ne da son kuma aikata abin da annabi yake yi. Shi kuma nuna wa annabi ƙauna, yin abin da annabi yake yi, tamfar mutum yana gaya wa Allah, na fa yadda da annabin da ka turo mana, na amince da shi, duk abin da ya ce a yi za a yi, kuma duk abin da muka ga yana yi mu shine jagoranmu. To wannan shi yasa kaga manzo Allah har ya faɗi wannan maganar. Falamma abau, yayin da suka ƙi an yantahu, su hannu, anil wisal, gabarin sadaidan, wasala bihim yawman. To ran nan sai yan sadedi shikenan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba bai ci abinci ba, lokacin buɗe baki bai buɗe baki ba, su ma ba su yi buɗe baki ba. Summa yawman, sai aka sake kwana na biyu, annabi bai buɗe baki bai sahur ba, su ma ba su yi buɗe baki ba su yi sahur ba. Summa ra'awul hilal, sai aka ga watan sallah. Faƙali, sai maza Allah ya ce law ta'akhkhara lazittukum, da ba a ga wata ba da yau ma ba zan ci ba. Su kuma a lokacin ai sai dai wasu soma su ma. To ka gani kattan kili, kamar yana mai inkari ko yana mai suka lahum gare su, hina abau an yantahu, yayin da suka ƙi hannuwa daga abin da ya ce da su su hannu. Kullum abin da Allah yake so da al'umma, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Babu wani sha'awar cewa ina son kaza ina a'a, annabi ya ce ayi kaza ayi, annabi ya ce a bar kaza a bari, shikenan. باب من أقسم على أخيه ليفطر في التطوع لم ير عليه قضاء إذا كان أوفق له. Wannan baban zai bayanin man aqsama ala akhihi, wanda ya rantsa. Lu na me yake faruwa ne? Yayi Malam Abdulkadir ko da Alhaji mai talata na Allah ya ji kansa sai ce kai liman yau ba kana jin azumi. Allah ya ji kansa. حدثنا يحيى بن موسى حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام سمع أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والوصال مرتين. قيل: إنك تواصل. قال: إني أبيت يطعمني ربي ويسقين، فاكلفوا من العمل ما تطيقون. حدثنا يحيى زنتدمو ابن موسى دان موسى حدثنا عبد الرزاق، عبد الرزاق يا زنتر دمو، أن معمر يا كربو daga Ma'maru, أن همام ya karbo daga Hammam, أنه سمع أبا هريرة، ya ji Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, عن النبي صلى الله عليه وسلم, ya karbo daga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kala, manzo Allah ya ce, iyyakum, na hane ko wisali, da yin sadede, marrataini, so biyu manzo Allah yana faɗar haka. Kila, sai aka ce, innaka tuwasilu, to ai manzo Allah kai ma kana yin sadede. Kala, sai ce, inni abitu, ai ni ina kwana, yut'imuni rabbi, Ubangiji na yana ciyar da ni, wa yasqini, yana shayar da ni. Faklufu min al'amali, idan za ku ɗora wa kanku aiki na tatawwu'i, to ku ɗora wa kanku ma tutiquna, abin da za ku iya. Kullum wannan hadisin kada a kusa a haɗa shi da aikin farilla, yana magana ne akan aiki na nafila ko tatawwu'i. Uklufu min al'amali ma tutiqun, in za ka ɗora wa kanka aikin kirki abin da shari'a ta yadda, to ɗora wa kanka abin da za ka iya yi kullum. Babul wisali ila sahri, shine muka karanta ɗazu. حدثنا إبراهيم ابن حمزة حدثني ابن أبي حازم عن يزيد عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تواصلوا، فأيكم أراد أن يواصل فليواصل حتى السحر. قالوا: فإنك تواصل يا رسول الله. قال: لست كهيئتكم، إني أبيت لي مطعم يطعمني وساق يسقين. حدثنا إبراهيم، إبراهيم يا زنتدمو، أن حمزة حدثني ابن أبي حازم، ابن أبي حازم يا زنتدني، أن يزيد يا كربو daga يزيد، عن عبد الله بن خباب يا كربو daga عبد الله بن خباب، عن أبي سعيد ya karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, ya kula yana cewa, la tuwasilu, ku daina yin sadede, fa ayyukum arada an yuwasila, duk wanda yake son yayi sadede, falyuwasil, to yayi sadedan, hatta sahar, har zuwa wato alfijir. Qalu, sai suka ce, fa innaka tuwasil, to ai manzo Allah kai kana yin sadede. Qala, sai ce, lastu ka hay'atukum, to ai ni ba irin ku ba ne. Inni abitu, ina kwana, li mut'imi, ina da mai ciyarwa, yut'imi, da yake ciyar da ni, shine Allah, wa saqin, da mai shayarwa, yasqini, da yake shayar da ni. A wannan babin zai bayani akan man aqsama ala akhihi, akan wanda yayi rantsuwa ga dan uwansa, li yuftira, domin ya ci abinci, ya karya azumin sa, fi tatawwi, a cikin tatawwi, walam yara alaihi qada'an, kuma bai ga zai rama ba, idza kana awfaqa lahu, idan ya yadda ya karya azumin. حدثنا محمد بن بشار حدثنا جعفر بن عون حدثنا أبو العميس عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال: آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء، فزار سلمان أبا الدرداء فرأى أم الدرداء متبذلة، فقال لها: ما شأنك؟ قالت: أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا. فجاء أبو الدرداء فصنع له طعاما فقال: كل. قال: فإني صائم. قال: ما أنا بآكل حتى تأكل. قال: فأكل. فلما كان الليل ذهب أبو الدرداء يقوم، قال: لم نم، فنام. ثم ذهب يقوم فقال: نم. فلما كان من آخر الليل قال سلمان: قم الآن. فصليا. فقال له سلمان: إن لربك عليك حقا، ولنفسك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، فأعط كل ذي حق حقه. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق سلمان.
حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار يا زن تدمو. حدثنا جعفر بن عون، جعفر بن عون يا زن تدمو. حدثنا أبو العميس، أبو العميس يا زن تدمو. عن عون بن أبي جحيفة، يا كرو daga عون دان أبي جحيفة، عن أبيه، ya karɓo daga babansa. قال ya ce akha annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya haɗa yan uwantaka baina Salman wa Abi Darda, tsakanin Salmanu da Abi Darda. Wato ita yan uwantaka wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin sahabbansa ba lokaci ɗaya ba ne. A Makka ma ya haɗa wannan yan uwantakar. To kuma da aka je a Madina ya haɗa muhajiruna da ansar. To manzo Allah ya haɗa Salman al-Farisi da Abu Darda yan uwantaka. Fazara Salmanu Abu Darda, to sai Salman al-Farisi ya ziyarci ɗan uwansa Abu Darda'i. Fara'a Ummar Darda'i, sai ya ga matarsa, mata Abu Darda'i, mubtazilatan, duk kutsa kutsa. Hausa nan ta fito, malam Alƙadir. Sai ganta ta fito duka babu kula da kai, ma'ana ba wata tsabta, ba wani ba haka. To birgija ta ba na buƙatar yayi yawa, a ta yi yawa, ta yi yawa. Faƙalar laha, sai ce ne ta masha niki wance, lafiya ko ke na ga ba kya kula da kanki? Ƙala, sai ta ce akhuka Abu Darda, kai da wannan ɗan uwan naka Abu Darda'i, laysa lahu hajatun fid dunya, ya fayi wa duniya a sallagawa, shi ba ruwansa da duniya, ya gama da ita, baya da buƙatar kawai cikin duniya. Faja Abu Darda ya ce haka aka yi, ce haka ita ce bawan Allah nan kullum kwana sallah yake, yini azumi yake, to ina zancen abinci? Wa zan dafa abinci? Wa zan gyara wa kai? Ya ce haka aka yi. Faja Abu Darda, sai Abu Darda ya zo, fasana Allahu ta'ala, sai ya ce aiwa bakonsa abinci. Faƙala, sai Salman ya ce kul, sai ce bismillah, mu ci abincin mana. Faƙala, sai ce fa inni sa'imun, to ai ni azumi nake. Abu Darda ya ga musu cewa azumi yake. Ƙala, sai ce ma ana bi akil, ya ce a'a, ai ko ba za ta yi ba, ni ba zan ci abincin nan ba hatta ta akula, har sai ka ci. Ƙala, ya ce fa akala, sai ya ci, yana azumin ya karya azumin. Falan ma kana lail, da dare yayi, zahaba Abu Darda ya ƙomu, sai Abu Darda ya je zai kama nafila. Kala, sai ce kai, me za ka yi? Ce sallah. Ya ce kwanta bacci za ka yi. Fanama, sai kwanta bacci. Sun maza haɓa ya ƙumu, can da dare ya tsala, sai ya tashi zai nafila. Faƙala na mai ce malam, ban ce ka kwanta ka yi bacci ba, bacci za ka yi. Falamma kana min akhir layl, ƙarshen dare, kala sai ce, kala Salman, sai Salman ya ce qum al'ana, ya ce to yanzu tashi. Fa salla, ya suka yi alwala suka yi sallah. Fa qala lahu Salman, sai Salman ya ce da shi wane Abu Dardai, inna li rabbika alayka haqqan, ubangijinka yana da haƙƙi, lokacin ba ubangijinka haƙƙinsa ka bashi haƙƙinsa. Wa inna li nafsika alayka haqqan, ranka jikinka yana da haƙƙi, in lokacin bashi haƙƙi yayi ka bashi haƙƙinsa. Wa inna li ahlika alayka haqqan, iyalanka suna da haƙƙi da suke buƙata a wajenka, baƙonka yana da haƙƙi. Fa ati kullu zai haqqin haqqahu, duk mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Fa atan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wajen manzo Allah ya ce annabi, dan uwan nan na fa gaskiya jiya ya takura min. Ya ce me ya faru Abu Darda? Ya ce to annabi, kaga ya hana ni in yi azumi, ya sa na karya azumi. Ya ce to ya ka karya azumin ka? Ya ce wallahi ka yi matsa, ya ce ba zai ci abinci ba sai na ci, kuma na tashi na fula, ya ce ba zan yi ba, na tashi tsakar dare. Ya ce ta to kai Abu Darda me yasa? Ya ce annabi, kaji kaji halin da gidansa yake, saboda haka ni na gaya masa cewa ubangijinsa yana da haƙƙi, iyalan suna da haƙƙi, shi ma yana da haƙƙi, saboda haka a baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa. Sai manzo Allah ya ce kayi gaskiya Salmanu. Ya ce Uwaimir shine Abu Darda'i, ya ce wannan ɗan uwan naka ya fi ka ilimi. Lokaci yayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.